Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda Mai Kosai ta wallafa. Zahida ta ɗauki lokaci a wurin tana faman kuka, can kuma sai kukan nata ya ɗauke cak kamar ɗaukewar ruwan sama, saboda wani irin murɗawa da ta ji mararta ta yi. Ɗaurewar da ta sake yi ta saka ta sakin ƙara tana ambaton sunan Ubangiji. Kafin ka ce mai jini ya ɓalle mata. Ahmad da ke zaune yana jiran tsammani ya miƙe da azama yana kiran sunanta. Ganin tana neman ficewa a hayyacinta. Ɓangaren Zahida kuwa dishi-dishi take ganin fuskar Ahmad ɗin har ya zamana ta daina gani gaba ɗaya. Jinta ya ɗauke duk ko kiran sunanta da Ahmad ke yi bata san yana yi ba. Shi kuwa lura da hakan ne sai ya sake kiɗimewa. Nan da nan ya fice ya buɗe gareji ya fito da motarsa. Ko tsayuwa bai daidaita mata ba, ya koma ya cicciɓo Zahida ya saka ta a bayan mota ya wuce asibiti. Suna zuwa aka karɓe ta aka shigar da ita emergency. Likitoci suka rufu a kanta, da ƙyar aka tsayar da jinin ta hanyar yi mata allura, suka samu nasarar farfadowarta. Nan aka saka mata ƙarin ruwa kafin a sa mata jini, don tana da buƙatar ƙarin jini. Sai dai jinin Ahmad bai yi daidai da nata ba, dole ƙanwar naki ta saka shi kiran ahalinta saboda ya ce zai ba da kuɗi a siya a saka mata. Suka ce ba su da shi a ƙasa, saboda irin jininta yana da wahalar samu. Shine ya ya kira gidansu ya shaida musu ɓari ta yi, ta zubar da jini sosai. Suna asibiti kuma an ce sai an ƙara mata jini. Yaya Kamal da Nazir ne suka fara yo gaba, sai Baba Malam da Inna da Huwaila suka biyo su a baya. Aka ci sa'a na Yaya Kamal yayi daidai, aka ɗibi leda ɗaya aka jona mata. Lokaci guda Zahidan ta yi wata iriyar faɗawa, fuskar ta yi fayau da ita. A daren dai Zahida bata farka ba saboda allurar da suka yi mata. Sai washe gari wajen 8 na safe da suka duba ta suka ga sai sun ƙara sanya mata wata ledar, sai suka faɗa musu. Sai dai bisa rashin sa'a Yaya Kamal baya nan, ana ta kiran wayarsa kuma ta ƙi shiga. Sai aka ɗauki na Nazir bayan an auna shi, saboda jiya suna duba na Yaya Kamal suka ga yayi daidai, basu wani auna nasa ba. Shi kuma yanzu ya zo ne don ya kawo su Inna, don jiya dukkanin su tafiya suka yi. Likitocin suka ce akwai nas ɗin da za ta kula da ita, kuma ba ma za ta farka ba sai safiya. Su je kawai da safen sai su dawo. Shine fa suka tafi. Ai kuwa ana sallame sallar asubahi Inna ta matsa wa Nazir sai da ya kwaso ta ya kawo ta. Huwaila kuma sai an jima za ta kawo musu abin kari. Bayan an ɗebi jininsa ya yi wa Inna sallama ya wuce kasuwa. Bai jima da tafiya ba Ahmad ya zo, don shi tun jiya bayan da aka jona mata jini ya ce zai je ya dawo ya tafi. Bai dawo ba har su Inna suka wuce, sai yanzu ne ya dawo. Tsoro yake ji kar likitoci su faɗi musabbabin zubar cikin nata a gaban su Inna, shi yasa ya fice. Yanzu ma da ya iske Innar sai ya ji dama bai zo ba, amma yaya ya iya, haka nan zai zauna. Fatan sa dai da addu'arsa Allah ya sa kar su tambayi me ke damunta, likita ya ɓaro masa aiki. Har wajen ƙarfe 9 sannan Huwaila ta zo. A lokacin nurse ta shigo ta bata magani. Tunda ita Zahida dama Inna ta yo gaba da ruwan shayi, da Ahmad kuma ya ƙaraso sai ya fita ya siyo kayan haɗi kafin Huwaila ta ƙaraso. To shine ta sha magungunan. Farfesun kayan ciki ne sai jalof ɗin makaroni, ta sha nama da ganyen ugu. Shi mama ta yi wa Zahida, ai kuwa ta ci sosai don dama yunwa take ji. Shayin da ta sha ji ta yi kamar ya taso mata da yunwar. Wajen ƙarfe 10 da likita ya zo Inna ke tambayar sa me ke damunta har ya haifar mata da zubar jini haka. Aiko likita ya kada baki ya ce, mama ta samu miscarriage ne, wato barin ciki, sanadiyyar shan maganin zubar da ciki, kuma abin da yasa ta samu bleeding sosai an sha ƙwayar ne fiye da kima. Allah ma ya takaita abin, kuma bincike ya nuna ba sau ɗaya aka taɓa shan maganin zubar da cikin ba, wanda idan har aka ce za a sake shan sa ko kuma a ce za a fitar da cikin idan an same shi ta kowace siga bayan magani, to fa akwai matsala, don mahaifarta a yanzu haka ta yi rauni, ba za ta iya ɗaukar ciki ba har sai mun ɗora ta akan magungunan da za su taimaka mata wajen dawo da ƙarfin mahaifar. Don haka a kiyaye, gaskiya akwai haɗari a wannan al'amarin. Tunda likita ya soma magana Inna ta kafe Zahida da kallo. Ahmad kuwa banda zufa babu abin da ke tsatsafo masa a goshi, gaba ɗaya jikinsa ma zufa ta rufe shi duk kuwa da sanyin esin da ke ɗakin. Muryar Inna ce ta katse masa wani tunanin da ya tafi, inda take cewa to likita, insha Allahu za a kiyaye, mun gode ƙwarai. Likita yi musu sallama ya fita, yana ba su tabbaci sai gobe idan sun ga yanayin jikin nata sannan za su sallame ta. Likita na fita Umma ta mayar da dubanta ga Ahmad tana tambayar sa garin yaya haka ta faru. Ai kuwa abinka da mara gaskiya wanda ko a ruwa iyaye gumi, sai ga Ahmad gumi na sake wanke shi yana ta muzurai ya rasa inda zai kamo ya fara mata magana. Inna, Ahmad bai sani ba, laifina ne, sai dai ina da dalilin ɓoye muku ciki har da shi Ahmad.
Ɗin. Muryar Zahida ce ta ceto shi daga ramin rashin gaskiyar da ya faɗa. Ya karkace baki kuwa ya soma magana. Eh, gaskiya ne inna, ban san yaya hakan take faruwa ba. Duk da gashi ma a gabanki ta faɗa, ni idan banda yanzu ma ban san tana samun ciki tana zubarwa ba. Kuma muna maganar nan da ita akan rashin samun juna biyu. Ashe ita ta san tana samu amma ba ta taɓa faɗa min ba. Sai dai ta ce min lokaci ne za mu samu insha Allah. Tun fara maganar sa Zahida ta yi zukuɗi tana kallon sa da sauraron sa. Anya kuwa Ahmad yana tsoron Allah, ko da yake laifinta ne da ta ɓoye laifinsa, me yasa bata faɗa wa Inna gaskiya ba? Tana kallon Inna da ta yi shiru kawai ta ki tankawa. Ta san ba wai ta yarda da maganar ta ba ne, balle kuma ta ɗauki ta Ahmad ɗin, amma ta rasa me yasa ta ki cewa komai. Kafin Zahida ta sake cewa wani abu, Huwaila ta shigo, dan bata nan ake ta wannan dambarwar. Ta je ta karɓo wata allura ne da likita ya rubuta, an jima za a yi wa Zahida ita. Turus ta yi ganin yanayin su. Inna ce ta yi hanzarin kawar da damuwar da suke ciki tana faɗin, kika wani coge a nan kamar kin ga fuskar da baki taɓa gani ba. Ki shigo ciki mana. To ai ina ganin ku ne duk wani iri kamar an ce Zahidan ta mutu. Me yake faruwa, ko jikin nata ne? A'a, ko ɗaya fa. Ki shigo ki kama ta ki kai ta ban ɗaki ta yi wanka. Inna ta sake faɗa cike da umarni a ƙarshen maganarta. Huwaila kuwa ta ƙaraso ta shiga taimakawa Zahida suka nufi ban ɗaki. Inna kuma ta ɗauki flax ɗin ruwan zafi ta mara musu baya. Sai sannan ne Ahmad ya saci jiki ya silale ya fice ba tare da kowa ya ankara ba. Inna kuwa bayan ta sirka wa Zahida ruwan wanka ta dawo ta iske wajen babu Ahmad, sai ta saki murmushi irin nasu na manya tana girgiza kanta. Tun lokacin da ya shigo take ankare da shi yadda yake wurga idanuwa sanda likita take jawabi, ta tabbatar mata da bashi da gaskiya. Sai dai ta yi mamakin ƙarfin halinsa da ya zauna ya kwararo jawabin ƙarya bayan da Zahidan ta kare shi. Shi yasa kawai ta yi shiru tunda ta fahimci Zahidan ba ta son a ga laifinsa, amma dai ita kam ta gane laifin ba na kowa ba ne illa na Ahmad. Duk wata kita murmura shine ya shirya ya kuma aiwatar da ita, amma tunda Zahira ta zaɓar fa masa asiri za ta yi shiru da bakinta, za ta bata lokaci. Ta san akwai ranar ƙin dillanci da Hausawa ke faɗi. Dole wata rana idan Ahmad ɗin bai gyara ba, to Zahidan za ta kasa riƙewa ta fallasa komai da take ɓoyewa. Ta ji daɗin jikinta kuwa sosai da ta yi wankan. Bayan ta shirya ta sauya kaya, inda ta zuba mata farfesun kayan ciki ta bata. Kana ta haɗa mata shayi mai kauri da zafin sa sai tiriri yake yi, ta kuwa shanye shi tas har da sakin gyatsa saboda jinta take yi damdam. Tana daga zaune akan gadon bata koma ta kwanta ba, ta tsinkayo muryar Inna na faɗin, ba wai dan an ce mace rayuwar aurenta sai da haƙuri ba ya sa ta zauna a yi ta cusa mata baƙin ciki. Tabbas rayuwar aure 'yar haƙuri ce, amma akwai gaɓoɓin da sun fi gaban a ce haƙuri kaɗai ya wadace su. Wasu sai an ɗaukar musu mataki, an yi wa tafkar hanci, sai a ci gaba da haƙuri da su, amma ba komai ne haƙuri ke samun gurbin zama a kansa ba. Ki yi haƙuri ki ƙara da wanda kike yi, amma kar ki kuskura ki bari a kasara rayuwarki Zahida. Duk yanda za ki yi ki ƙwato 'yancinki da martabarki, kar ki bari haƙuri ya tauye miki lafiyarki da kuma darajarki. Na fahimci komai, amma tun da kin nemi a sirranta, to ni mai sirranta miki ce, amma fa idan tura ta kai bango to zan ajiye batun alƙawarin da na ɗaukar miki, na yaye wannan labulen sirrin da na lulluɓa miki. Don haka ki farka daga baccin da kike yi ki kwato 'yancinki, kar ki kuskura namiji ya mayar da ke jakarsa. Haka Inna ta dinga yi mata jirwaye sai da ta yi mata tatas, sannan ta ja bakinta ta yi shiru. Ita kuwa ma Zahida tunda Inna ta fara magana ta yi gum ta ki tankawa, sai dai ta dai kasa kunne tana jin komai kuma tana haddace komai da Innan ke faɗa. Huwaila ce ma ta ce da Inna menene ya faru, sai dai bata amsa mata ba, ta yi mata banza, sai ita ma ta ja bakinta ta tsoke. Da yamma Yaya Kamal da Nazir suka zo asibiti suka sake duba jikin nata. Alhamdulillahi da sauƙi don ta samu ƙarfin jiki sosai. Nazir ya ajiye mata katan ɗin madara fitar ruwa, sai maltina da kuma ledar gasasshiyar kaza. Haka ma Yaya Kamal ya kawo mata kayan marmari fal, musamman kankana, gwanda, ayaba da suka fi yawa. Da za su tafi suka ajiye wa Inna kuɗi ko da za a buƙaci wani abun, sannan suka wuce har da Huwaila. Ahmad dai bai sake shigowa ba har washe gari aka sallami Zahida. Bayan likita ya shigo ya duba yanayin jikinta ya ga komai daidai, sai ya ɗora ta akan magunguna, ya ba su tabbacin insha Allah idan ta bi ka'idar su za ta warke har ma ta sake ɗaukar wani cikin kuma ya zauna ta haife shi, sai dai idan ba rayayye ba ne. Da haka suka wuce gida don Inna ta kasa ta tsare ta ce gida za su wuce. A motar Nazir suka koma. Aikan Baba Malam ya yi ta faɗa me yasa ba a wuce da ita gidanta ta yi jinyar a can ba, ai sai ta fi samun lada. Inna kuwa ta kada baki ta ce da shi likita ne ya ba mu tabbacin lallai tana buƙatar kulawa ta musamman, shi yasa na wuto da ita gida, shine za ta fi samun kulawar kamar yadda ake so. Sai yayi gum bai sake yin magana ba. Inda ta saka aka siyo mata sabuwar katifa aka shimfiɗa mata a ɗakinta. A nan Zahida ta zauna za ta yi jinyarta kafin ta warware ta koma gidanta.
A ɓangaren Ahmad, sanda ya je asibiti ya iske an yi musu sallama, sai ya koma gida abinsa madadin ya zarce gidansa Zahidan. Yi yayi tamkar ya ma manta da yaya Zahidan take, dan sai gashi an shafe kwanaki 3 bai leƙa ya ganta ba, bai kuma sanar da mam ɗinsa ba, balle ita je ta dubo ta. A ɓangaren Zahida kuwa, sosai halin koyin kular da ya nuna mata ya ƙona mata rai. Ta ci alwashin ba za ta koma gidansa ba ko da ta warke, sai dai hakan bata samu ba, don satin ta biyu baba malam ya matsa sai da ta koma, inda sai da ta sake yi mata faɗa kafin ta ɗora da nasiha, ta kuma zage ta gyara ta sosai. Yaya Kamal ne ya raka ta sai Huwaila, dan inna fushi ta yi sosai, ta ce ba za ta sake taka gidan Ahmad ba saboda ba shi da kirki. Sati 2 matarka na gida tana ƙarasa jinya amma baka leƙo ta ba. Ta dinga faɗa tana mita. Baba malam ku ce mata yayi, ainihin yaron bai yi min laifin komai ba saboda ya nuna kishinsa, akan me za ku ɗauko masa mata ku taho da ita ba tare da saninsa ba? An taɓa yin haka ne dama idan ba a garin gaba-gaba ba? Sai innar ta hayo masa ita ma ta dinga faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da mama ta saka baki sannan inna ta yi shiru. Duk da ita ma kafin ta ji maganar maman sai da ta hayayyako mata tana faɗin, ai ni mamaki kike bani, sai ka ce baki san zafin haihuwa ba, kina kallon yarki na cikin wani hali amma ba za ki taso ki kwato mata yanci ba. Ai shikenan, dama kin ce kyautar ta kika bani ko? To naji, wallahi kar in ji kanki a sabgar Zahida ko da nan gaba ne kuwa, ni zan tsaya mata zan kuma kwato mata yancinta. Magana dai haka tai tai da kyar ta yi shiru, tunda dai yaya Kamal ya tasa Zahida a gaba zai mayar da ita gida. Wani abin takaici ma Ahmad na gida sanda suka isa, sai dai ba shi kaɗai bane, har da mom da ta yi zuwan bazata, dan bata sanar masa ba sai ganin ta yayi. Ta tambaye shi Zahida, ya hauka makami. Da fari ya ce mata ta je unguwa ne, da ya ga ta nuna masa bata gamsu ba shine dai ya fito yake sanar mata ta yi bari ne, ta zubar da jini suka je asibiti. Daga nan kuma bayan an sallame su iyayenta suka wuce da ita gida. Ai kuwa mom ta dinga yi masa faɗa kamar ta ari baki. To suna haka sai ga bugun ƙofa. Haulat ta je ta buɗe, sai ta ci karo da Zahida da ɗan uwanta Kamal. Haka ta matsa musu suka shigo. Mom kuwa ta tare ta da fara'a. Bayan sun gaisa Kamal ya kada baki ya ce, Ahmad ka yi haƙuri saboda mun ɗauke maka mata ba da izinin ka ba, wanda na san haka ne yasa baka taɓa zuwa ka duba yanayinta ba ko, sai dai ga ta nan na dawo maka da ita bisa umarnin baba malam da sauran iyayenta. Sun ce a gafarce su, ba za su zo ba saboda gidan sarki ne, kuma dai inna ma tana fushi da kai gaskiya, shi yasa ta ce ba za ta tako kafar ta gidan nan ba domin ranta ɓace yake. Yana magana mum na binsa da ido har ya kai aya. Gogon kuwa sai kifta idanu yake yi, bai tashi jin wani iri ba sai da ya ji mum ta sauke yatsunsa biyar a saman fuskarsa. Ta dube shi ranta ɓace, idanuwanta sun kankance saboda tsabar ɓacin ran da ya taso mata lokaci guda. Ta ce, ban taɓa sanin baka da kirki ba Ahmad, sai yanzu da nake jin kalmomin da suke fitowa daga bakin yayar matarka. Ashe baka da mutunci, matarka ta yi barin cikinka amma ka share ta ba tare da ka bata kulawa ba. To ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni, yau ba sai gobe ba, ka ɗauki ƙafarka ka je ka ba wa iyayenta haƙuri. Idan baka yi ba kuwa to ka sani na yafe ka daga cikin 'ya'yana. Sannan kuma Zahida zan tafi da ita, idan ka shirya ci gaba da kulawa da ita sai ka zo ka same ni. Shashashin banza, shashashan wofi. Ai ban san baka san darajar mace ba sai yau da ka nuna min baka da hankali, kuma ka sani ka nuna min ni ba komai bace a wajenka. Tunda mace irin jinsi na wacce ka aura take amsa sunan matarka za ta iya shiga yanayi ka wulaƙanta ta. Nagode ka ji Ahmad da ka janyo min zagi, dan ba za a fara ganin laifinka ba sai nawa, a ce ni ce ban baka tarbiyya ta gari ba. Yanzu ni kaina ba domin na zo ba, da haka zaka ci gaba da binne ni. Ban san Zahidan babu lafiya ba ko? Shikenan ka kyauta ai. Ta ja dan numfashi ta mayar da kallonta ga Kamal ta ce, dan Allah ina bayar da haƙuri, ni kaina zuwa na kenan na gabata gidan nake tambayar sa. Da farko ma ce min yayi ta je unguwa, sai da ya ga ban gamsu da hujjarsa ba shine ya warware min zare da abawa. Ina cikin yi masa faɗa sai kuma ga kun shigo. Zan tafi da Zahida gidana har sai yayi hankali ya gane muhimmancin ta sai in bashi ita. Babu komai wallahi, ai komai ya wuce, kuma ba za ta kai ga haka ba. A yi haƙuri a bar Zahida a ɗakin ta ta ƙare ladan jinyar ta a nan dan Allah. Yaya Kamal ya shiga bawa man baki, da ƙyar ta sako ta haƙura, amma ta bar Haulat za ta zauna da Zahida ko da na sati 2 ne. Abinda Zahidan bata so ba, dan ita Haulat damuwa da takura ce a wajenta, sai dai ba za ta iya cewa mam ɗin a'a ba. Haka ta haƙura ta karɓi tayin Haulat ɗin da ta yi mata. Yaya Kamal ya yi mata sallama ya wuce. Ita kuwa mam bata bar gidan nan ba sai ta sa Ahmad a gaba ya je ya siyo nama da kaji ya kawo. Ita ta dafa wa Zahida kazar guda uku ta soya mata su. Haka ma naman ta ɗibi kayan ciki don ta ce ya haɗo da su ta yi mata farfesun su. Sai ta ga ta ci da ɗan dama sannan ta barta ta yi musu sallama tana sake jawa Ahmad kunne. Shi kuwa ya cika yayi fam dan ba ƙaramin jin zafin Zahidan yake yi ba. Duk akan ta ne mom ke yi masa wannan faɗan, kuma wallahi sai ya fanshe haushinsa a kanta tunda ta janyo masa ɓacin rai haka siddan yana Zaune cikin farin ciki abinsa. Zaman Haulat a gidan sai ya zama wani irin sabon takurar Zahida ne, domin madadin ta kula da ita ta taya ta ayyuka, sai ya zamana ita ke haɗa mata ayyukan, da rashin mutunci take yi mata sosai. Nama da kaza dai da mum ta saka aka siyo don Zahida, to fa ba ita ce ta cinye ba. Haula ce ta sa a gaba har da yin kyautar su. Sai ya zamana idan Zahida ta girka abinci ba za ta ci ba, sai ta je ta ɗora wani daban. Da ta gane sai ta daina dafawa da ita gudun almubazzaranci, sai dai nan ma bata tsira ba, don haɗa ta da Ahmad ta yi wai bata bata abinci. Ai kuwa ranar ta ga tijara kala-kala. Idan kuma ta yi shara, to fa za ta tsiro da wani abin da zai kawo da ta a inda ta share din. Idan kuwa wanke-wanke ta yi, nan ma za ta san yadda ta yi ta ɓata kwanuka da gayya. Bata isa ta yi magana ba, yanzu cibi sai ya zama ƙare. Ahmad baya goyon bayanta, baya son zaman lafiya sam. Haka ta daure ta ci gaba da zaman haƙurin da take yi da Haulat ɗin. Dan da farko da ta yi mata magana, nuna mata ta yi ba za ta iya tolerating iskancin ta ba. Da Ahmad ya dawo sai ta zauna ta tsara shi akan ƙarya, shi kuma ya hau kan keken ya zauna. Nan ya dinga zaginta, ya ce mata mutunci a gaban Haulat ɗin. Wannan sai ya sake janyo mata raini a wajenta. Ita kuma sai ta sake taka tsantsan da sabgar Haulat ɗin. Ya zamana ta daina shiga sabgarta, ko ta takale ta ma ba ta ko kallonta balle ta tanka mata. Mum ta zo sau biyu ta sake duba ta, sai dai duk zuwan da ta yi Haulat ba ta bari ta gane zaman da suke yi da Zahida. Dan a gaban Mum nunawa ta yi tana bawa Zahida kulawa, tana kuma taya ta ayyuka. Mum na tafiya ake komawa 'yar gidan jiya. A haka Haulat ɗin ta cinye sati biyunta, ta tattara komatsanta ta koma gidansu. Aka bar Zahida da Ahmad kawai a gidan. Suka ɗora daga inda suka tsaya. Dan dai Ahmad bai raga wa Zahida ba, yanzu sai ya fita ya kwana a waje ma. Da ta taɓa yi masa magana sai ya rufe ta da masifa, har ya kawo mata hannu zai dake ta amma ta kauce. Daga ranar bata sake tuhumarsa ba, sai ta kawo idanu ta zuba masa ta ga iya ƙarshen gudun ruwansa. Haka aka ci gaba da turawa har Zahida ta kwashe watanni 7 da yin barinta. A lokacin kuma suna da shekaru 5 da aure har da 'yan motsin watanni. Babu wani abu da ya sauya daga halayyar Ahmad, batun cin mutunci da cin zarafi sai abin da ya yi gaba. Mom dai abin da take gani shi take iya tsawatar masa, wanda bata gani ba kuma bata san ma an yi shi ba. Bata cewa komai tun da dai bata sani din ba. Mom na ganin girman Zahida da na iyayenta sosai saboda tana son Zahida har ga Allah. To ita kuma Zahida wannan soyayyar da mom take yi mata ne yasa ta ji hankalinta ya kwanta. Sai take ji da matsalar ƴan uwan Ahmad din kawai. Bata da damuwa tunda uwarsa na santa, shi ma kuma yana santa. Ta san dai kawai canza mata shi aka yi. Sai ta ci gaba da haƙuri ta dinga daddafawa har rayuwar ta kawo su a yanzu da suke ciki. Wani gorin numfashi ta sauke jin muryar Inna a kunnanta wanda ta yi daidai da kammala tuno rayuwarta da Ahmad. Inna ta ajiye mata kwanukan kunun gyaɗa tana faɗin, tunanin me kike ta yi ne haka ina ta magana? Ga kunun gyaɗa nan ki sha, ki ɗumama cikinki, yanzu nan zan sako miki tuwo, ɗumame ne zaki ci? Ɗaga mata kai ta yi alamar eh, ita kuma Inna ta juya ta fice don kawo mata kunun. Sai ta jiyo muryar Baba Malam yana faɗin, yanzu na ci karo da Ahmad ɗin, ai mun yi magana, ina Zahidan take, ta fito su tafi ko? Malam, ba ka ce ka bawa yarinyar dama ta zaɓi abin da zuciyarta ke so ba? To ai kamata yayi ka tambaye ta, ka ji wacce shawara ta yanke, ba wai ka yi mata karan tsaye ba ko? Inna ta faɗa tana duban sa, ya ce eh haka ne kuma fa, bari na shiga na ji me ke faruwa. Gwara dai, cewar Inna tana yin gaba. Sai ya shige ɗakin su Zahidan, bayan yayi sallama ta amsa masa ta ce ya shigo. Ke me kika yanke ne? Na ga baki shirin tafiya ba. Baba Malam ya tambaya yana tsatsare ta da idanu. Ni baba ba zan koma gidansa ba, na gama aurensa, kawai ya aiko min da takardata. Baba Malam ya yi shiru kafin ya ce, kar ki yanke hukunci cikin fushi Zahida, ki zauna ki sake yin nazari da tunani akai. Shin mecece makomarki idan kin fito? Yaya sunanki zai koma idan kika kaso aurenki? Gwara ki koma gidanki, wuya ba ta kisa, kuma muddin kin riƙi Allah zaki ga sakayya nan kurkusa. Ki ci gaba da haƙuri kin ji? Ba na so na tilasta miki saboda na yi wasu kusakurai a baya. To amma yanzu na fahimci kusakuran kuma so nake na gyara, amma ba don haka ba wallahi ba za ki kwanar min a gida ba. Na baki kwana 2 ki sake nazari da tunani kin ji ko? Gyaɗa masa kai ta yi. Inna kuwa ta shigo ta iske maganar sai ta kada baki ta ce, ki yi tunani da kwakwalwarki ba da zuciya ba. Idan kin ji ba za ki ci gaba da zaman auren ba, kar ki bari wani abu ya canja miki tunani. Ki fito ki tsaya kai da fata akan bakanki. Muna bayan ki insha Allahu, ba za mu tauye miki haƙƙi ba. Wani kallo Baba Malam ya jefa mata, bata yi shiru ba ta ci gaba da kwantarwa da Zahida hankali, tana kuma wayar mata da kai akan shawarar da idan ta zauna ta yi da yadda za ta bi matakan yin shawarar. Shi dai Baba Malam jin Inna kawai yake yi, amma fa yana ji ba zai iya bari auren Zahida ya mutu ba. Da wannan tunanin ya sa kai ya fice daga ɗakin ya bar Inna da Zahida. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.